Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafulatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Miƙewa ya zuwa kicin don ya sama mata abin da za ta sa a cikinta. Bin kowace kusurwa da ke kicin ɗin ya dinga yi da kallo kamar mai neman wani abu. Wata katuwar leda ya fara gani a ajiye bisa kan sink, direct ya nufe ta ya fara budewa don ganin abin da ke ciki. Da wasu manyan dakwalen kaji ya fara cin karo, sai tururi da baza kamshi suke yi, sun ji uban kayan haɗi wanda ya fi kama da na musamman. Ɗaya leda kuma manyan fresh milk ne a ciki na ƙatuwar roba guda biyu masu madaidaitan sanyi. Plate ya ɗauka mai ɗan girma ya saka kazar guda ɗaya a ciki tare da glass cup guda biyu, sai kuma sassanyen fresh milk ɗin ita ma daga gefen farantin ya fito zuwa falon. A inda ya bata a nan ya dawo ya same ta kanta a ƙasa, murmushi ya saki mata wanda ke cike da shauƙin santa, ya ajiye plate ɗin tare da janyo ta jikinsa cikin tattali gami da zazzafar ƙauna ya ce, "Are you hungry?" Nodding kanta ta yi sabida wani abu da ta ji yana wani irin taso mata a sakamakon haɗuwar da jikinsu ya yi da na juna. A nutse ya zaro ɗaya hannunsa na dama ta bayanta ya janye mayafin saƙin da ke kanta, wanda yake ganin tamkar yana shiga rayuwarsa ne ta hanyar zame masa hijabi a tsakaninsa da kyakkyawar fuskarta. Nan take baƙin gashinta wanda ya ji uban gyara ya bayyana a gare shi, sai baza wani tattausan ƙamshi yake. Wani irin yanayi ne ya baƙunci gaba ɗaya sassan gaɓoɓin halittar da ke jikinsa. Yanayin ya haifar masa da wata irin gagarumar kasala wadda ke ɗauke da zallan muradi. So gently ya fara feeding nata, tana ci shi ma yana ci har suka ƙoshi, duk da cewar a takure take jin kanta saboda wasu ƙananan abubuwan da ke gudana a tsakaninsu. Kayan da suka gama ci ya tattara ya miƙe ya kai su kicin, ya dawo ya kama hannunta suka nufi bedroom ɗinsa saɓanin nata. Bai dire ta ko ina ba sai cikin kantamemen toilet ɗinsa ya zaunar da ita bisa wani ƙayataccen abu wanda ya fi kama da kujera, amma kuma a zahiri ba kujerar ba ce. Sabon expensive Maclean ɗinsa da ke sakale ya ɗauko tare da sabon brush ya nufo ta ya fara nannaɗe hannun rigar da ke jikinta don gudun kar ya jiƙa mata jiki. Take fararen santala-santalan cinyoyinta suka bayyana gare shi ba tare da wani shamaki ba. Zuciyarsa ce ta amsa da ƙarfin gaske, take jinin jikinsa ya fara tafasa kamar wanda ake jona masa lantarki. A daddafe mata brush ɗin cike da zallan nuna kulawa gare ta har ya gama mata, shi ma ya nashi. Ko kaɗan bata kawo komai a ranta ba game da shi. Kawai ta miƙa wa Allah lamarinta ne tunda ta san ba zai taɓa cutar da ita ba. Tsinkaya muryarsa ta yi a tsakiyar kunnenta cikin wani irin sauti wanda ya kasance baƙo a gare ta ya ce, "Za ki wanka?" Da wani irin sauri ta ɗago tana kallonsa, sai kuma ta yi saurin sauke idanunta ƙasa cikin sanyinta ta ce, "A'a." Kama hannayenta ya yi suka fice daga toilet ɗin tare da zaunar da ita bisa dogayen laps ɗinsa. A hankali yake binta da kallo tun daga kan yatsun hannunta har zuwa kan dukiyar fulaninta. Sosai ji wani irin abu ya bin jinin jikinsa, lokaci guda kuma ya ji tamkar tana fusgar zuciyarsa ne zuwa gare ta. Sai a lokacin ya samu zarafin ƙare mata kallo. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar lesi fari mai yarfan blue a jikinsa, wanda ya kasance mai taushin gaske sosai. Rigar ta mugun kama ta daga saman kirjinta, gashin kanta gabaki ɗaya ya baje a saman kirjinta. Ga wani uban light makeup da Ummi ta sa aka yi mata tun bayan zuwansu garin mai shegen kyau. Gaba ɗaya a takure take jin kanta, musamman yadda ta ji mazaunanta a jikinsa. Nasihar da Ummi ta yi mata ɗazu ce ta fara dawo mata cikin kanta, tamka a lokacin take yi mata. Babban abin da ya fi komai tsaya mata a rai shine abin da Mom Idiyan ta dinga gaya mata tun a cikin jirgi akan zamantakewar aure da kuma abin da shi kansa auren ya ƙunsa. Da gargaɗarta sosai akan cewa kar ta taɓa bari ta yi wa mijinta gaddama komai nasa, ko da kuwa tana jin zafin abin da yake gudanarwa a gare ta ne. Lallai ta zama mai biyayya a gare shi tare da karɓar duk wata lalurarsa. A hankali ta ji tattausan labbansa saman nata, wanda hakan ya sa ta dawo daga cikin duniyar tunanin da ta afka.
Wani irin kissing yake mata tamkar zai cinye ta ɗanya. Nan da nan kuwa ya fara birkita mata lissafi. Baƙon yanayin da ta samu kanta a ciki ne ya haifar mata da rawar jiki tamkar wadda ake kaɗawa gangi. Shi kansa Muzaffar ɗin kwatankwacin yanayin da take ciki a wannan yanayin gare shi ma hakan take. Iya lips ɗinta kawai yake kissing, amma ji yake tamkar ana tsamo shi a cikin wata ƙoramar nutsuwa ne, don haka gogon naku ya ƙara ƙaimi. Cike da ƙwarewa gami da salonsa da ke birkita mata lissafi ya yi amfani har ya raba ta da rigar da ke jikinta zuwa faffaɗan ƙugunta. Take dukiyar fulaninta ta bayyana cikin wani irin milk ɗin brassiere shara-shara wadda ta yi masifan mata kyau tamkar dama don ita aka yi ta. Dan dai al'amuran rayuwar da ke faruwa a tsakanin ma'aurata ta faru a tsakaninsu ba tare da sun shirya wa hakan ba. A wannan daren dai gaba ɗaya Muzaffar kasa controlling kansa ya yi har sai da ya ratsa ta tsakiyar Majalisar Ɗinkin Duniyar Bafulata na dajin tasa. A wannan daren haukata Muzaffar ne kawai Rabe bata yi ba. Babban abin mamakin ma shine duk girman da yake da shi game da cikar zatinsa tsafta iya ɗauke lalurarsa ta tsawon shekaru 35 kamar ba yarinya ya shekaru 18 ba. Ta sha wahala sosai a hannunsa, amma kuma san bata nuna gajiyawarta a kai ba har sai da ya gama samun nutsuwa da ita. Ta yi kuka sosai har ta gode wa Allah. Lokacin da komai ya lafa ne ya dube ta ya ga irin halin da ya sanya ta a ciki, sai kawai ya fashe mata da kuka yana mai ƙara ƙanƙame ta a saman ƙirjinsa saboda tsabar tausayinta da ya masa dirar mikiya. Babu abin da yake iya furtawa sai kalmar haƙuri, albarka ya dinga sanya mata tare da kaf wani dangi nata da ke cikin wannan duniyar. Kuka take yi sosai marar sauti saboda tsabar azabar da ta sha a hannun sadaukin nata, sai dai ko kaɗan bata ji haushinsa ba, sai ma alfahari da take da shi a can ƙasan zuciyarta. A gurguje saboda ƙarancin lokaci. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin aminci da kuma ƙaunar juna marar misaltuwa. Kullum yana manne da ita kamar zai mai da ita ciki saboda su. Bayan faruwa auren Muzaffar da kwana 2 ne suka shirya shi da ita zuwa gaida Sa'abi. Tunda sanyin safiya suka gama shiri wajen ƙarfe 11, inda ta shirya cikin wata baƙar jallabiya mai yalwar stones wadda ta yi mugun karɓar ta kasancewar ta farasol da ita. Shi ko Muzaffar sanye yake cikin wani farin yadi sol da shi wanda ya masa ɗas a jikinsa. A haka suka iso parking space ɗin, hannunsu sarƙe cikin na juna. Buɗe mata ƙofar ya yi ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga direba su da ya ja motar suka nufi gidansu, kasancewa ba su da nisa sosai ne suka iso cikin sauƙi. Buɗewa gate ɗin ya yi suka kunna kai zuwa cikin gida, ya nemi guri ya yi fakin. Ko da suka fito hannunta yake ƙoƙarin kamawa, amma furɗaki yarda dole ta sa dole ya ƙyale ta ya gaba, ita kuma tana take masa baya. Part ɗin mom ya fara kai ta, inda ya same ta ita da Fadila suna cin kwaɗon zogale. Washe baki mom ta yi ta miƙe tare da faɗin, "Oyoyo my daughter." Duk wasawa Rafa ta yi cikin gurɓatacciyar Hausarta ta fara gaida mom. Fadila kuwa dariya ta dinga yi tana kallon Muzaffar cike da tsokana ta ce, "O'o yaya, ka mallaki zaɓin ran naka yanzu shikenan, no more ciwon kai again ko?" Haragar wasa ya yi mata suka sa dariya gaba ɗaya. Kallon mom ya ce, "Wai ina ƙorati ne?" Dariya Fadila ta yi ta ce, "Young bride zaka ce, tana gidan angonta ai." Allah sarki sisina sarkin rigima. Gaba ɗaya kan Muzaffar ɗorewa ya yi yana shirin magana kenan mom ta katse shi ta ce, "Oya mu je part ɗin Ummi, Abi na son ganin ku dama gabaki ɗaya." Ɗunguma suka yi zuwa part ɗin Ummi dan suka tarar da Idiyan ɗin a nan shi da amaryarsa suna hira. A lokacin da suka shigo falon, hannun Idiyan a riƙe yake cikin nata, duk da cewar ita ɗin wata masifar kunyarsa ce ta yi mata dirar mikiya. A lokacin da Muzaffar suka shigo falon shi da fulaninsa, da sauri ta janye hannunta daga cikin na Idiyan ɗin don kar wani ma ya gansu. Dan buɗe manyan idanunsa ya dube su da zallan mamaki, but still ya kasa magana. Nan da nan idanunsu ya sarƙe cikin na juna da Zainab wadda ke zaune a gefen Idiyan ta ci wani uban dakakken lace, ya ce, "Ya na gan ku a nan kuma?" Murmushi Idiyan ya saki ya dube shi ya ce, "Canji da zaren ƙaddarar mu ce Allah ya rubuta mana ita a guri ɗaya kamar yadda ya rubuta taku ƙaddarar kai da Rabi'atu. Hakika na girgiza sosai a lokacin da na gane kana ɓoye min gaskiyar abin da ke ranka akan Rabi'atu, amma kuma duk da hakan na fahimci irin son da kake mata.
Kwance a tsakiyar ƙwayar idanunka. Mun zaɓi mu yi maka haka ne ta hanyar cike gurbin da ya rage mana tsakanin amintarmu ni da kai. Kuma gashi na yi nasarar yin hakan. Idiyan ya faɗi hakan yana murmushi, sannan ya ci gaba da cewa, duk zaman da na yi da ita ban taɓa jin cewar ina son ta ba, illa kawai tausayinta da nake ji a raina. Shi yasa na yi amfani da wannan damar don na zaburar da kai har ka bayyana abin da ke cinka a rai. Amma kuma sai gashi ka gaza yin hakan. Sosai jikin Muzaffar ya wani irin sanyi. Take hawaye suka cika idanunsa, ya juya yana kallon mom wadda ita ma shi take kallo. Ya ce, yanzu dama duk abin da ya faru a baya har zuwa aure na da aka ɗaura da ita duk kun sani, amma kuma kuka kasa sanar da ni. Ya faɗi hakan a lokacin da hawayen suke makale a manyan idanunsa suka fara zubo masa. Da wani irin mugun sauri ya nufi Idiyan ya rungume shi yana faɗin, na gode sosai aboki, na gode sosai, ba zan iya misalta yadda kake a zuciyata ba. Dariya suka dinga masa har Ummi da Abi da ke tsaye a bakin ƙofar falon. Hatta Baba Hajara ma ba a barta a baya ba, har ita aka haɗu a falon Abi ɗin, duk ya musu nasiha mai ratsa jiki. To fa a nan ne Muzaffar ke jin auren Idiyan da kuma ƙanwarsa Zainab. Sosai ya farin ciki da hakan don ya san waye aminin nasa. Sosai Muzaffar ya ji daɗin hakan ba kaɗan ba, har hakan ya gaza ɓoyuwa a tare da shi. Hugging Zainab yayi ya ce, congratulations ƙura da kika samu mijin da ya fi ni nagarta. Dariya ta yi sannan ta ce, same to you my bro. Sai yamma liƙi sannan suka koma gidajensu gaba ɗaya. Haka dai rayuwa ta dinga tafiya da daɗi babu daɗi har labarin haihuwar Inna Laure ya iso musu cewa ta haihu ɗa namiji, amma sai dai ɗan bai zo da rai ba. Kukan farin ciki Laure da Modibo suka dinga yi, daga bisani kuma suka koma rayuwar daidai kamar wani abu bai taɓa faruwa marar daɗi a tsakaninsu ba. Sosai zumunci ya kula a tsakanin zuriyar Sifi mahaifin Idiyan da kuma zuriyar Abi sakamakon auren Zainab da kuma Idiyan. Ɓangaren Hajar kuwa ta yi kuka kamar ranta zai fita a lokacin da ta samu labarin auren Muzaffar. Ba haka ma wai da wadda ta bi tsana a rayuwarta. Ta sha wahala sosai a kan son da take masa har hakan ya kai ta ga kwanciya a gadon asibiti. A haka dai ta dinga rayuwa da taban son sa a ranta har Allah ya haɗa ta da wani bawan Allah mai suna Ibrahim, amma ana kiransa da Khalil. Babban ɗan kasuwa ne shi ma, a jirgi suka haɗu da shi har hakan ya kai su ga aure. Amma fa har zuwa wannan lokacin namiji ɗaya ne a ranta, shine Muzaffar Abdulwahab Abdullah. Haka kuma har duniya ta tashi ba za ta taɓa iya daina son sa ba. Tabbas jarabawar soyayya san ba ta da daɗi. Ya Allah ka raba mu da son masu wani. Amin. A wannan tsukun Allah ya haɗa Fadila da wani hamshakin ɗan kasuwa kuma mamallakin kamfanin kansa mai suna Salahuddin suka yi aure. A haka suka dinga gudanar da rayuwarsu a tare. Sai dai ko da suka yi auren shiru ne, babu batun karuwa ta haihuwa a tsakaninsu. Soyayyar da rayukan biyu suke yi wa junansu kullum ƙara haɓaka take yi, tana ƙara nasu. Har Allah ya kawo rabuwa tsakaninsu inda Rabe ta haifi zaratan twins ɗinta maza masu matuƙar kama da ubansu. Zan so ku ga murna da farin ciki a gurin Abi da Mom. Abin har sai da ya fara ba wa Ummi tsoro. A ranar suna yara suka ci sunan Abdulwahab da kuma Abdulkarim, wato sunan Modibo da kuma na Abi, inda suke kiransu da suna Abi da kuma Lamido, shi kuma ɗayan Modibo. A sanadin haihuwar wannan yara mutanen Riga Ardo suka samu 'yancin da ba za su taɓa mantawa ba, inda aka sanya musu matakan tsaro ta kowanne fanni tare da gina musu wani babban asibitin da kuma makarantun boko don su ma su tafi da zamani kamar yadda kowa yake yi. Sosai yanayin garin ya canza daga yadda yake a baya zuwa wani, hatta fasalin gidan Modibo a wannan lokacin za a iya kiransa da gini na musamman kuma abin kallo a area ɗin gaba ɗaya. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu da ci gaba kala-kala duk a sanadin auren Rabe da kuma Muzaffar ɗinta. Bayan wasu shekaru. Zuwa yanzu su Lamido da Modibo sun yi girma sosai don shekarunsu ya kai 5. Kana kallon su yaran za su shiga ranka saboda yadda suka yi gadon kyau, bugu da ƙari kuma ga su bulbul da su babu alamar rama. Kwance suke kan gadon su Lamido, Muzaffar ya kalle ta cike da so ya ce, "Madam, ni fa na kasa gane miki a 'yan kwanakin nan wallahi, jaraba ki ta yi yawa." Bata bari ya ƙarasa ba, ta haɗe bakinta da nasa kamar dama rayuwarta ta ta'allaka ne da haka.
Aiko kamar daga sama suka ji muryar Lamido da Modibo suna faɗa akan cewar Lamido ya hana Modibo shiga ɗakin, shi kuma ya ce dole sai ya shiga. A haka iyayen nasa suka iso gurin suna tambayar su me ke faruwa. Turo baki Modibo yayi ya ce, "Mommy, ba shi ne ba wasu ya shiga ɗakin ba, kuma kin hana mu, kin ce mu daina shiga ɗaki idan ke da Daddy kuna ciki." Ya faɗa yana turo baki. Turo baki shi ma Lamiɗan yayi ya ce, "Daddy, ai refreshing kuke kai da Mommy, shi yasa na hana shi shiga don kar ya ganku." Toshe masa baki Raba ta yi, sai fama raba idanu take kamar ta yi wa sarki ƙarya. Gaba ɗaya ji ta yi kamar ta nutse sabida kunya. Gefe kuma mamakin wayo irin na Lamiɗo take yi. Daka musu tsawa ta yi ta ce maza su wuce su tafi su je su kwanta, idan har ta sake jin maganganu irin wa'annan a bakin su to sai ta daka su a cikin gida. Kallonta Muzaffar ya ce, "Ai ga irin ta nan kin gani." Jawo shi ta jikinsa tana wani narke masa, sai raba idanu take ta ce, "Please sweetie, mu je, wallahi I need you so badly." Ba yadda ya iya, haka ya bi ta, don shi ma kansa bukace yake da ita. Kullum ya ziyarce ta ji yake tana ƙara masa garɗi, tamkar ana ƙara mata ni'ima ne. Babban abin da ke ƙara masa santa shine juriyarta ga lalurarsa da kuma biyayyarta a gare shi. Murmushi ya saki sannan ya furta a fili ya ce, "Hakika mace mai wayo ita kaɗai ce ta san sirrin biyayya da kuma amfaninta." Tamad bihamdillah, a nan muka kawo ƙarshen littafin Bafilatana Return wanda yake mallaki ne ga Cibadu. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode ƙwarai. Kuna da damar ajiye comment ɗinku a ƙasan wannan littafi. Sannan kuma muna shaida muku cikin ikon Allah za mu sake kawo muku wasu labaran masu matuƙar daɗi gami da ma'ana waɗanda kuma suke ɗauke da darasi. A nan nake cewa assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi